Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka. A labaran sirrin da muke samu a yau daga Gabas ta Tsakiya, za ku ji cewa jami'an Hamas sun shaida wa manema labarai cewa an kashe wasu shugabannin ƙungiyar a wani harin Isra'ila a asibitin Nasir a kudancin Gaza. Ismail Burhan, shugaban kula da harkokin kuɗi na ƙungiyar, yana jinya a asibiti sakamakon raunukan da ya samu a harin da ya rutsa da shi kwana 4 da suka gabata. Isra'ila ta ce an kai hare-haren ne kan shugabannin Hamas. Sai dai rundunar sojojin Isra'ilan ta ce tana shirin ƙaddamar da sabon farmaki, tana mai cewa za ta ƙara tura dakarunta zuwa Gaza. Rahotanni, mai sauraro, suna cewa daga kafofin sadarwa na yankin Falasɗinawa na nuna cewa hare-haren na Isra'ila ta sama a birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza sun kashe aƙalla mutum biyar. Isra'ila ta kai hare-haren ne a kusa da wata makaranta da ke ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da sojojin Isra'ila ke ƙara matsa lamba wajen kai hare-haren, inda yanzu haka akwai dubban sojoji da ke jiran umarnin kutsawa zirin Gaza. A ranar Lahadi ne dai Isra'ila ta kai harin a wani asibitin Gaza, inda ta kashe wani babban jami'in Hamas da yake jinya a asibitin. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya da kuma sanin dukkanin abubuwan da suka shafi musulunci da musulman duniya baki ɗaya.